أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu mu, a wani lokaci da muke son ci gaba da bayani kan akhlaq, halaye nagari. An muna son mu ɗan yi nuni kaɗan kan wasu bahasosi wanda suke buƙatar aƙalla ka yi musu awa 10 kana bayanin su, amma sai a mana haƙuri mu takaita su a cikin minti 12. Idan mun kasa kaiwa ƙarshe, mu ci gaba da yi zuwa minti 24 domin kammala su. Bayanin shine yadda ake tsarkake rai. Da yawa mutane suka tambaya ya ake iya tsarkake rai. Yawanci mutane abin da ba sani ba shine duk abin da ka sa gaba za ka iya. Idan mutum yana so ya tsarkake ransa, yau timetable kuma zai iya. Duk abin da ga mutum bai yi ba, bai sa kansa ba ne. Idan ka yi timetable, kullum da dare za ka duba timetable ɗin nan, ka ga ina ka kai, jadawalin nan ina ka kai. Da safe za ka sake yin timetable, ka ga ina ka kai, gaskiyarka, rikon amanarka, tunaninka ina ya kai, yakininka ina ya kai, tsantsaninka ina ya kai, zuhudinka ina ya kai. Ta duk komai ka auna shi. Akwai halaye sama da guda 150 zuwa 300. Idan ka ɗauki wannan halaye mafi muhimmancin su, ka ɗau guda 100 kyawawa, ka ɗau kuma guda 100 munana, sai ka ringa aunawa. Duk sai kai musu timetable har zuwa 100%. Gaskiyarka ta kai 20, 30, 40, 50. Ƙarya fa, hassada fa, ƙabilancin ka fa, manganinka da zancenka da ayyukanka, duk sai ka auna su kan wannan abubuwa. Mutum ya ɗauko zancensa da maganarsa da aikinsa, zancensa da ayyukansa da tunaninsa gaba ɗaya kaf, wayannan abubuwa uku ya ringa auna su kan wannan abubuwa. Hatta da jahilci sai ka yi mishi haka. Ya jahilcin ka yake da abubuwa, ya za ka auna shi aikace da zance da kuma tunani. So da haka aikace hanya ce mai wahala, amma kuma mai sauƙi ga wanda ya shiga ciki. Allah yana sauƙaƙe masa, domin duk wanda ya nemi sauƙi to fasane sirhul yusra, wanda ya nemi tsanani fasane sirhulil usra. Dole ne na farko mutum ya san cewa hanya ce mai wahala. Ina kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Na biyu, kasancewa duk da tana da wahala, amma lallai tana da lada babba, daidai gwargwadon da kai nisa, daidai gwargwadon ladan da za ka samu. Na uku, ka fuskanta cewa dole kana buƙatar matakai da marhaloli daban-daban domin kaiwa wannan matsayi. Za ka cike manazil, maratib, makamat da darajat domin cimma wannan waje, wannan matsayi, wannan daraja. Na huɗu, kasancewa lallai ka yalwata kirjinka, ka ba Allah komai, ka ji cewa kana da ƙarfi wajen warware wannan hanya da ƙarfin Ubangiji, amma ba wai ka dogara kanka. Mana muhimmi ka wakilta Ubangiji. Allah ta ja'alu min duni wakila. Kada ka sanya wani na wakili, ka sanya Allah shine wakili wanda zai ma komai. Ka wakilta shi a komai. Ka sanya Allah wakili, kada ka sanya kanka wakili. Ka sa Allah shine wakili, shi zai komai. Kai za ka yi ƙoƙari, amma shi zai ma. So da haka koya ka tafi, sai Allah ya fisge ka, ya ja ka. Na biyar, kasancewa lallai lallai akwai shubuhohi da yawa akan wannan hanya masu hadari. So da haka kasancewa kada ka bi abin da ranka take so. Yawwa, idan ka bi abin da ranka take so, ko yaya za ka yi kaucewa. Na shida, neman taimako da Ubangiji ta hanyar addu'a da kaskantar da kai da neman taimakon musulmi. Sannan kuma ya zamanto akwai wani tsari rubutacce wanda ka rubuta kamar yadda muka ce tun farko. Wannan tsarin na farko zai sa ka ji cewa akwai mas'uliya a kanka, akwai wani nauyi da ya kanka wanda za ka ringa aunawa da shi. Kamar misali, za ka raya dare a ciki misali, sai ka kwatanta yaya kake raya dare, ya ƙarfin tafiyarka. To sai ka nemi taimako da raya dare a cikin wannan tsari. Sai ka nemi taimako da Kur'ani, da karanta Kur'ani ta hanyar karanta shi Da tadabburi a cikinsa, da neman shiryarsa, da neman Allah ya sa ka dace a ciki, da tadabburi da lafazansa da ma'anoninsa da abin da ya kunsa. Duk wannan yana daga cikin mafi muhimmanci, da tawassuli da ambaton Ubangiji domin ya sa ka dace akan wannan hanya da makamancin wannan. Ambaton Ubangiji shi ma yana ciki abin da zai taimaka maka akan wannan hanya. Ambaton Ubangiji kala-kala ne, akwai na lafazi, akwai na zuciya, akwai na fuskanta wanda zai hana ka gafala. Duk wani abu da ka fuskanta sai ka tuna Ubangiji subhanahu ta'ala, sai ka fita daga gafalarsa. To yana da kyau mu san cewa duk ambaton Ubangiji yana da amana daban-daban. Akwai haƙuri kuma har ila yau akan hanya, cewa hanya ce mai tsauri tana buƙatar haƙuri. Sai kuma ƙauracewa duk abin da zai sa ka bar wannan hanya, wannan yana da muhimmanci sosai. Wannan su ne muhimman abubuwa da muka sajjala a cikin wannan waje. To amma wani hanya mutum zai bi? Hanya ta farko shine takawa. Takawa yana da muhimmanci sosai wajen tsarkake rai. Yawa takawan nan kuma gaskiya daraja daraja ce. Akwai takawa wacce take nufin kiyaye rai daga abin da ke cutar da ita. Akwai takawa da take nufin saba rai daga abubuwan da suke munana. Akwai martaba ta biyu wacce ta fi wannan sama, shine saba zuciya domin kada ta bi wajen Ubangiji, wato bai kai ma aiki ba. Wani lokaci mukan yi tunanin aikata mummuna, sai mu zo wajen aikata sai mu fasa. Ana son ita kanta zuciyar yayin da ta tunanin mummuna ka ce ba za a yi ba, ka hana ta, ka ce wa zuciyar ka ranka kada ta sake ma tunanin mummuna. Amma takawa ta sama takawa hawas ce, wannan ba ita ce mahallin maganar mu ba, mahalli ne na bahasin irfani. Wato shine mutum ya zamanto baya ganin komai sai Ubangiji, shi ba komai ba ne, Ubangiji ne kawai yake da istiklali, amma shi yan damfar da Ubangiji ne. Wannan takawa ce ta masu hikima. Amma takawa ta masu irfani tana sama da wannan, ita ce mutum ba zai ga komai ba sai Ubangiji kaɗai, baya ganin komai sai shi. Saboda haka zai narke cikin siffofinsa, zai narkar da su cikin siffofin Ubangiji, baya gani sai ubangijinsa. Wannan ba su ne na irfani, a can mahallinsa suke yin sa. Saboda haka sai a kiyaye Ubangiji subhanahu ta'ala, a kiyaye takawarsa domin samun takawa. Mafi girman hanyar samun takawa ba ta dogara kawai kan yin ayyukan alheri ba yawa. Da yin ayyukan alheri da yawa tare da cakuɗa su da sabo, gwara barin ayyukan sabo gaba ɗaya ba tare an yi aikin alheri ba. Da mutum ya sallar da raka'a 8 ya shafa'i da wuturi, wato raka'a 11 kenan an haɗa su kullum, da safe kuma zai kalli haram, zai ji haram, zai ci haram, to wannan ya nuna ba ma'ana wannan sallar da yake. Gware ya zamanto bai ji haram ba, bai kalli haram ba, bai ci haram ba gaba ɗaya kaf, amma kuma bai sallar daren baccin sa yake da dare, wannan ya fi lada. Domin wancan mai sallar daren wahala kawai yake sha, ba abin da yake sai wahala, ba ta da wani amfani gare shi, ba ta da wani tasiri a rayuwarsa. Wani yana da hadari sosai. So da haka da yawa wanda suka ba su san yadda za su yi daidaito a cikin wannan al'amuran ba, suka shige gona da iri ko suka takaita. Da yawan suka shiga wani hali daban-daban, sun ɗauka sun kyautata aiki alhali ba je ko ina ba. Sai ka tsanci ka ya kasance yana sallar dare, to yana sallar dare ta hana shi girman kai, ta hana shi son kai, ta hana shi yin gaskiya. In kai masa nasiha ya ta bakin ciki, ya ga kare na shi ma ka wulaƙanta shi, ba za a yi mishi nasiha ba saboda girman kai. Me amfanin sallar dare wannan mutumin? In ya tashi sarri bai san kowa ba sai kansa, bai san maslaha kowa ba sai kansa, komai bai da kima in ba nasa ba ne. Wannan me amfanin sallarsa? Ina wace sallah yake yi ma wannan? In mana dangura, yana dangura goshi dai kawai shikenan, amma bai sallah ba. Ya yi training, ya motsa jiki da dare yawwa, wannan amma bai sallah ba gaskiya. So da haka gware ya saba dukkan munanan ayyukan baki ɗaya kaf, ya saba musu. Ga ruwaye da yawa nan a cikin saba abin nan rai, kada a bari ta halakar da mutum, kada a bari ta shigar da mutum wani mummunan hali. Da akwai kuma ayoyi da yawa su ma da suke magana kan takawa a cikin Qur'ani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yaj'al lahu Furqana wa man yattaqillah inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Ya lazima taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad fattaqullaha mastata'tum. Gani? Wa yarzuquhu may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Gani? Ya lazina taqullaha haqqa tuqatih. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. Da ruwaye da yawa game da takawa suna da yawan gaske, ba za su kirgu ba, wanda suke nuni ga lalle mutum ya kiyaye takawa. Bari mu karanta ɗaya daga cikin wannan ruwayi gomomi da suke a nan. Ruwaya Imam Sadiq, imami na shida daga cikin wasiyar manzon Allah 12 daga Ahlul, yana cewa takawa abu fuska uku ce. Takawa ta Ubangiji saboda Ubangiji shine barin halal saboda Allah, balantana kuma shubha. Wannan takawar keɓantattun keɓantattun bayi. Da takawar Ubangiji ta hanyar barin shubha balantana haram, wato shubha ma ya bari balantana haram. Wannan ita ce takawar khas masu daraja ta bi kenan. Da kuma takawa ta jin tsoron shiga wuta da azabar Ubangiji ta hanyar barin haram, wannan shine takawar sauran mutane gaba ɗaya, amawa, wato baki ɗayan mutane, ba keɓantattun mutane ba. So da haka lallai abubuwa da yawa suna da muhimmanci sosai mu kiyaye sa takawa, domin wannan shine kawai hanyar da zai samu rabauta a duniya da lahira. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci za mu ci gaba, sai an jima.